Ya zama lalle ga waliyin ya mace an yanzura fi dinar rajul wa akhlaqihi, ya tsaya ya duba addinin duk mutumin da ya zo neman auren 'yan shi. Akwai wani matsala da ke damun iyaye, ku ji tsoron Allah. Wai idan aka ce yarinya ta fara al'ada ko ta balaga a gida, wai Allah Allah ake yi wai te marmaza te aure ta tafi. Neman kai ake da ita? A tsaya sai an samu mai addini da ɗabi'a ya zo. In ko mai addini da ɗabi'a ya zo ko an tabbatar an yi bincike ya tabbata, an jima ɗaura masa aure kawai, ba wani abu. To ai malam ba a raba goro ba, ba a buga kati ba, yanzu yaushe za a yi biki iri kaza, duk ba ruwanku da wannan, an riga an gama. Annabi ya ce lam ara lil mutahabbaini misal zawaj, ba abin da ya dace ga wanda suke son juna biyu irin me? Irin aure. Mai yiwa yarinyar nan ta kai shekara 18 kuma ta balaga tun tana yar shekara 12. Shekara nawa da balaganta? Shekara 6. Duk ta tsaya bata lalata kanta ta hanyar fasikanci ba, tana haƙuri, tana jira har lokacin aure ya yi. Ko kuma yin sai a ce an sa mata wata 3 ko wata 5 ko wata 9. Wannan azaba na me? Wanda ya dace ya zo, an jima ɗaura masa aure kawai. To malam ina zai sa ta? Ya ɗaura ta kan bishiya. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi dama bai san umarnin da annabi ya mai ba na cewa in yana da ba'a ya zo ya aure. Sai miji ya gama tattalan waɗannan abubuwan gaba ɗaya ne ya halatta ya fara neman aure. Ai yana zuwa ya ce yana so, to kawai sai a ce zo an jima da la'asar za a ɗaura maka aure ka tafi da matanka. Sai ce bai shirya ba, sai a ce to kama ƙara ganin ka a layin nan, ba ma a gidan ba, tafiya ba mutane waje, macuci ne. An gano wannan.